Laqad rafa'a Allahu qadara hadhihi al-umma wa sharrafaha wa safaha wa akramaha wa a'azzaha wa ijtabaha wa ja'alaha khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa ja'alaha ummatan nabiy sallallahu alaihi wa sallama al-mab'uth rahmatan lil alamin. Malai cewa wannan al'umma din al'umma ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka matsayinta. Za a iya cewa kamar balu nata, daraja da matsayi da ɗaukakar ta Allah ya ɗaukaka. Wa sharrafaha, kuma Allah ya ɗaukaka ta, domin tashrif shine daraja abu da ɗaukaka matsayinsa. Wasafaha, sannan Allah ya zaɓi wannan al'umma ɗin. Wa akramaha, ya girmama ta. Wa a'azzaha, ya buwayar da al'umma ɗin. Wajtabaha, sannan ya zaɓe ta. Wa ja'alaha khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ya sanya ta mafificiyar al'umma ce wacce ya fitar da ita dan amfanar mutane. Shi yasa duk inda musulmi yake ya kamata ya amfani al'umma ne. Duk inda musulmi yake ya kamata a ji daɗin zama da shi. Duk inda musulmi yake ya kamata duk wanda ya kusance shi to lallai ya ji daɗin mu'amala da shi. Kuma aka sanya wannan al'umma ɗin ta zama al'umma ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi kuma cikamakin annabawa, wanda Allah ya aiko shi a matsayin rahama ga dukkan talikai. Dukkan talikai, sawa'un ɗan adam ko ba ɗan adam ba, dabba ne ko ba dabba ba, ƙwaro ne ko baba ne duka Ubangiji ya turo annabi ya zama masa rahama. Idan ku annabi zai zama rahama akan dukkan wannan halittar, to babu shakka musulmi duk inda yake ya kamata ya zamanto rahama ne ga al'umma. Ya zo a cikin hadisi yana cewa ju'ilat ummati khairul umam, an sanya wannan al'ummar tawa ta zamanto mafificiyar al'umma, ita ce al'ummar da tafi kowace. A wani hadisin na daban, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku ɗin nan ku ne cikaton, ko kuma ku ɗin nan ku ce al'ummar da tafi kowace alheri, tafi kowace girman daraja, tafi kowace ɗaukaka, wanda cikin ku masu shigewa cikin aljanna za su ɗauki rabin al'ummomi gaba ɗaya da suka wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ummati hadhihi ummatun marhuma, wannan al'ummar tawa al'umma ce mai darajar girma. Wani hadisin na manzo Allah yana cewa nahnu al-akharuna as-sabiquna yawm al-qiyamah, mu ɗin nan mu ne na ƙarshe, amma kuma mu ne za mu tsere farkon masu shiga aljanna, saboda darajar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma. Sannan a wani hadisin manzon Allah yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjalin min athari alwudu. Wannan al'ummar tawa ana kiranta ranar tashin alkiyama, za a kiraye ta masu farin sofa ne. Zalla ce zai gane mutanensa ko a ranar tashin alkiyama su daban suke, za a gane su da guraben alwala. Za su tashi waɗannan guraben alwala ɗin suna fari suna haske. Innaha ummatul khiyar, cewa al'umma ce zababbiya. Wal adl, al'umma ce ta adalci. Wal wasatiyya, al'umma ce matsakaiciya, ba ta da guruwi, ba ta kasa ba, ba ta wuce ba.
Al'umma ce da take tsaka-tsaki, khairul umuri awsatuha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Haka nan na sanya ku kuka zamanto al'umma wato matsakaiciya domin ku zamanto shaida akan sauran al'ummai. Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya ajiye wannan al'umma. Shi yasa malamai suka ce wato ummatu da'awa al'umma ce wacce take kira, ummatu tawasi bil haqq al'umma ce da take wasiya da gaskiya, ummatul hanafiyatu samha al'umma ce wacce take da addinin da ya karkace daga barin haɗa wani da Allah, al'umma ce da Allah ya sanya shari'arta ta zamanto mai sauƙi. Suka ce ummatul yusra, al'umma wacce Allah ya sauƙaƙa mata al'amura idan ka kalli sauran al'ummomi da suka wuce da irin tsananin da Allah ya saka musu a cikin shari'a. Rafa'a an al-harj, Allah ya ɗauke ba wannan al'umma ƙunci. Ummatul amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, al'umma da take umarni da abu mai kyau kuma al'ummar da take hana munanan aiki. Ummatun marhumatun min al'azab, al'umma ce wacce Allah ya mata alfarma zai tseratar da ita daga azaba. Wannan al'umma din ummatun mahfuzatun min al-halak, al'umma ce wacce Allah ya kiyaye ta kan cewa ba za ta halaka ba. Wannan al'umma ba za ta halaka ba ta hanyar halakar da yadda aka yi ma waɗanda suka gabata, kuma ba za ta yi ittifaƙi wato akan ɓata ba. Ummatul habara, al'umma ce wayayya, al'umma ce mai ci gaba, al'umma ce mai kawo bunƙasa da tattalin arziki da dukkan abin da ka sani. Ummatul qiyada, al'umma ce wacce Allah ya ita za ta jagoranci al'umma duniya da lahira. Ummatul tarikh, al'umma ce wadda take da cikakken tarihi, tarihi nagartacce. Ummatul baitul atiq, al'ummar da Allah ya ba ta ɗaki ‘yantacce shine Ka'aba, ya daraja ta da shi idan take fuskanta. Wal ka'abatul musharrafa, da kuma ita wannan Ka'aba mai girman daraja. Wal mashaa'iril muqaddasa, al'umma ce wadda take guraren da take da guraren ibada tsarkakakku, alamomin ta tsarkakakkun abubuwa ne. Rawdatun sharifa, tana wani dausayi maɗaukaki saboda tana tsakanin alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ummatu shafa'a wal haud wal kausar, al'umma ce al'ummar ceto wacce ita kanta za ta ceci wata al'ummar. Al'umma ce da za ta gangaro tafkin alkausara, annabi yake ɗiban ruwa yana ba ta tana sha ranar tashin alkiyama. Al'umma ce da aka mata arzikin inna a'tayna kal kausar. Ummatul hadis, al'ummar hadisi ce wadda take tantance sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ummatul qiyas wal ijtima, al'umma ce wacce duk abin da ya zo mata a rayuwa, duk zamani da duk abin da ake ji na zamani idan ya zo tana da ma'aunan auna wannan abun ya zama a ma'aunin shari'a ko kuma ya zamanto a ma'aunin ƙasa. Allah ya ba mu wannan alƙur'ani, ya ba mu hadisan manzon Allah, ya ba mu wasu al'amura wanda dukkan mai ƙage-ƙagensa da zai ƙaga in ya ƙago akwai hadisi ko akwai aya da za ta fitar da hukunci na halal ko na haram. Wata al'umma ba ta samu wannan ba. Ummatul qurunil mufaddala min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'ihim, al'umma ce wacce take da karnoni na alfarma wacce Allah ya fifita ta zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin waɗanda suka biyo su, dukkan su wannan ya tabbata cewa ba za su yi ittifaki akan bata ba. Al'umma ce wanda Allah ya bata mutunci, ya bata karamci, ya ba ta girma. Ummatun la tajma'u ala dalal, al'umma ce da ba za ta haɗu akan ɓata ba, bai yiwa. Wannan al'ummar annabi ya tsarkake ta, Allah ya tabbatar mata da cewa ba za ta yi ittifaki akan wani abu wannan abun ya zamanto ɓata ba. Al'umma ce wacce Allah ya mata wannan alfarma. Ummatun iya aqallu amalan wa aktsaru ajran, al'umma ce wacce take da ƙarancin aiki da ƙarancin shekaru, amma kuma take da girman lada. Domin al'umma ce wacce shekarunta kaɗan ne. Annabi yana cewa al'umma ta tsakanin 70 da 60 take. An samu al'ummar da za ta yi shekara 900 ko shekara 1000 tana bugawa a wannan duniyar, amma abin da zai baka mamaki, wanda ya zo a shekara 60 sai yi aikin lada na fiye da wannan al'umma. Daren Lailatul Qadr shi kadai in Allah zai baka wato nasara a ce ka samu na shekara 10 ko 12, to kusan kayi aikin shekara 1000 da wani abu ne. Wannan falala ce wanda Allah ya ba mu wannan al'umma. Shi yasa ya ce ummatun hiya aqallu amal, aqallu amalan wa aktharu ajran. Al'umma ce mai ƙarancin aiki, amma kuma al'umma ce wacce take da girman lada. Ko ibadojinmu da aka hada da sallar azhar da sallar la'asar da magariba da isha da asuba, al'ummomin da suka gabata ba a hada musu waɗannan sallolin ba. Wasu abin da aka ba su sallar asuba kadai ita suke, wasu kuma waɗanda aka ba su sallar azhar kadai suke, wasu ko la'asar suke, wasu ko magariba suke, wasu isha suke. Amma saboda girman wannan al'ummar da darajarta, ya tattara ibadar da ya ba al'ummomin da duk suke gaba, Allah ya zo ba wannan al'ummar ya ce ku ku yi su a lokaci a rana guda, amma su sallah ɗaya ake ɗora musu. Wannan ya isa girman daraja akan wannan al'umma ɗin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi ma wannan al'umma. Tu'jaru alal hasana, ana ba mu wannan al'umma idan ta aiki mai kyau ana ba ta lada bi ashri amsalha, da 10 misali. In za ka karanta ko in za ka yi sallah ɗaya, to sallah 10 ake rubuta maka. Shi yasa yanzu a wannan wunin da aka fara da asuba, yanzu an zo magariba saura isha, ita ce za ta zama ta ƙarshe sallah 5, to ladan sallah 50 ake rubuta ma kowane ɗaya daga cikinmu. In banda darajar wannan al'umma, ina za ta samu wannan daraja ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata. Kuma hasanatu bi ashri amsalha ɗin nan ila 700 da'fin ila ad'afin kathira, wa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da wannan goma zuwa ga 700 ninki, ko kuma zuwa ninkin ba ninkin 700 ɗin zuwa da yawa. Ai Allah yana cika lada ne na masu haƙuri akan yi masa da'a ba tare da lissafi ba. Wannan al'umma ɗin ummatul Qur'an, al'umma ce ta Alƙur'ani, wanda babu littafi da yake kama da wannan wajen daraja, babu littafin da yake kusa da wannan wajen daraja. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wannan al'umma ɗin wannan littafi ɗin. Ko ranar da Alƙur'ani zai sauka zuwa inda ake kira Baitul Izza, malaman tarihi sun rubuta cewa mala'iku ne suka yi fareti suna jiran Alƙur'ani ya wuce. Bayan ya wuce ake cewa ma za an zala rabbukum, menene abin da Ubangiji ya saukar a wannan duniya? Qalu khairan, ya saukar da alheri ne saboda wannan al'umma ne. Ummatul Qur'an, al'umma ce ta Alqur'ani, daraja. Ummatul Ramadan, al'umma ce ta watan azumin Ramadan, wanda shi kuma kullum kun san yanta mutane ake yi a cikin wata. Sannan idan rana ta ƙarshe ta zo, akan ninka wannan ninkin ba ninkiya ɗin so 70 duka a yafe musu. Saboda darajar wannan al'umma Allah ya mata wannan alfarma. Ummatu Lailatul Qadr, al'umma ce wacce Allah ya bata daren Lailatul Qadr, dare ne guda ɗaya Wanda idan da za ka samu dama kai ibada a cikinsa ya fi wata 1000. Khairun min alfi shahr, ba daidai yake da wata 1000 ba, a'a ya fi wata 1000 ne. Allah ya ba mu wannan al'umma. Ummatul Hajj, al'umma ce wacce Allah ya ba ta aikin hajji, wadda shi aikin hajji manzon Allah ya tabbatar da cewa hajji mabrur laysa lahu aljaza illa aljanna, bai da wani sakamako sai aljanna. Ummatul eid, al'umma ce ta idi, wanda take da idi guda biyu, na babbar sallah da kuma ƙaramar sallah. Wannan al'ummar ce Allah ya fifita, ya ɓata sauran idi na wasu adiyan, ya tabbatar da wannan idin ga wannan al'umma. Ummatul juma'a, al'umma ce wacce aka ɗauki juma'a aka bata, wanda duk wanda ya yi wanka ya saka kaya mai kyau ya zo masallaci ya yi nafila raka'a biyu ya zauna ya saurari huɗuba, bai taka wuyan kowa ba, bai tsallaka kowa ba, an masa gafara ta sati guda. A wata ruwayar har da ƙarin kwana 2, ma'ana yana da gafara ta kwana 10. Wace al'umma ce ta samu wannan? Dole kun san kenan addinin ku mutuncin ku, addinin ku mutuncin ku. Amma yau abin takaici, zaka ga ɗan musulmi ana wannan sallar juma'ar bai je ba, ana azumin Ramadan ma wasu na cin abinci da rana. Ummatu salam, lati al'umma ce wacce muka saukar mata da aminci, muka bata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ummatul azan, al'umma ce wacce muka bata kiran sallah, ba mu ba sauran ba, wanda kiran sallah duk inda sautin ka ya isa kana kiran sallah, iya inda sautin ka ya kai shine iya abin da zai maka shaida a ranar tashin alkiyama. Kai wani irin mutum ne da Allah ya maka wannan mutunci, ya maka daraja. In aljani ya ji ka, in ƙwaro ya ji ka, in masallacin nan ya ji ka, in ma wane ne ya ji ka, za su yi maka shaida a ranar tashin alkiyama saboda daraja. Kuma wannan kiran sallar shi aka so ya fara shiga kunnenka a lokacin da ka sauko duniya, saboda tabbatar maka da ashhadu an la ilaha illallah, kuma a tabbatar maka da Allahu akbar, wanda ya girmama kai mutunta kai baka wannan matsayi. Ummatul wudu, al'umma ce wadda Allah ya fifita ta darajar alwala, wanda manzon Allah yana cewa idan ka wanke hannunka, zunubin da hannunka ya taba yawon, idan ka wanke fuskarka, abin da idanunka ya kalla yawon, idan ka wanke kafafuwanka, abin da kafafuwanka suka taka na zunubi yawon, idan ka shafa kunnenka, abin da kunnenka ya ji na zunubi yawon. Wannan wace irin al'umma ce? Wani irin daraja ne Allah ya ma wannan al'umma? Wace irin mutunci Allah ya bata? Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata wato daraja. Ummatu ta'amin, al'umma ce wacce idan limamin ce ya karatu ta ce amin, ya dace da amin ɗin mala'iku, duk masallacin an gafarta musu. Waɗanne irin al'umma ce wannan? Wani irin mutunci ne wanda Allah ya ma wannan al'umma? Ummatu sufuf, al'umma ce wanda Allah ya ce ta yi sahu ta tsaya, har manzon Allah yana cewa ju'ila sufufana ka sufufil mala'ika, an sanya sahunmu kamar sahun mala'iku. Ummatu salah, al'umma ce ta sallah wadda take zuwa ta gamu, ba sallar ba, kalli abin da ke cikin sallah na daraja da Allah ya yi wannan al'umma da mutunci. Yau idan ka shigo nan dan kai sallah, aka yi iqama, kai kabbara, kana ganawa ne da Allah. Wal musalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa dawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Idan ɗan adam Allah zai bashi lokaci 5 ya zo ya gana da shi, ka gaya mun wane mutunci ɗan adam yake nema wanda bai samu ba a gurin Allah. Wani mutunci ne wanda bai samu ba a gurin Allah? Ai ba mutuncin da baka samu ba, tunda Allah ya ce ka zo ofis ɗinsa, ka zo masallacinsa shine ofis, ka zo ɗakinsa, ku gana kai da shi. Sau 5 ya baka wannan time ɗin a wuni, a dare da rana ya baka wannan time ɗin sau 5, ya ce ka zo ka gana da shi. Dan Allah mutane yanzu su kalli wani abu da muke ciki yanzu a zamanin nan na yanzu. Misali yanzu A ce ba gwamna ba ne ya neme ka, kai ne kawai kake son ka gana da gwamna. Kwana nawa za ka yi bukin? Kuma ba dole ne ka gan shi ba in ka yi bukin ɗin ma, ba dole ba ne. Yau in kana son ka ga sarki sai ka je ka faɗa a baka lokaci, kuma a hakan ɗin ka tafi a lokacin ko kafin lokacin, ka je kuma a zaunar da kai a wani zaure, ka zauna ka jira ba yadda kuma ka iya, kana son ganawa da shi. Ko ba fa dole ne buƙatar ka ta biya ba, wallahi ba dole ne buƙatar ka ta biya ba. To ka ɗauki kuma mutumin da yake son ya gana da shugaban ƙasa, yana son ya ga shugaban ƙasa. Na ga kuna magana. To, abinda nake so kowa ya bani hankalinsa kawai. Yauwa, yanzu kana son ka gana da shugaban ƙasa, ta ina za ka fara? To amma gashi Allah ya buɗe ma ƙofa nan, ya ce ka shigo masallaci ka gana da shi sau 5 a wuni. Shi yasa malamai suka ce ummatu salah, al'ummar sallah. Ka duba ka ga wajen shar'anta sallah da aka zo farlanta aikin haji, Jibrilu aka turo. Da aka zo wajen farlanta Ramadan, mala'ika aka turo. Da aka zo farlanta wasu ayyuka, mala'ika ake turo. Amma da za a farlanta sallah akan wannan al'umma, Allah cewa yi annabin ya tashi daga wannan duniyar sai ya wuce samman nan guda bakwai, sai ya wuce samman nan guda bakwai. Wannan tafiya ta shekara 300 da wani abu ko 500 kai da wani abu, sannan annabi zai je a shar'anta masa sallah ya dawo ma da wannan al'ummar. A can shi da Ubangiji babu Jibrilu, kowa an cire shi. Jibrilu ma sai aka ya tsaya a can, ya tsaya a can, annabi ya gana da Ubangiji, aka ce al'ummar ka sallah za ta yi, mun ba ta sallah guda 50. Aka zo dai aka dawo guda 5. Wajen daraja Allah bai rage darajar ba, yace darajar 50 zan baku, wajen aiki ku yi biyar biyar. Daraja ce, mutunci ne wallahi. To wannan al'umma sai an zo an gaya mata addinin ku, mutuncin ku, sai an gaya muku wannan? Ku ba ku san wannan ba? Ina ga ba sai an gaya muku ba. To amma dai kwakwale ba su cika komawa ga irin wannan tunanin ba. Dole ne a zo a gaya wa mutane irin wannan al'amari. Yace ummatul ruku, al'umma ce mai ruku'i wa sujud da sujjada. Shi yasa zaka ji alqur'ani yana cewa tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fi at-taurat wa masaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Ubangiji ya faɗi siffar wannan al'umma ɗin anan. Tarahum, yace zaka gansu ruk'an, masu yawan ruku'i ne, sujjadan, masu sujjadan, yabtaguna, suna nema fadlan min Allah, falala daga wajen Allah. Cikin wannan aikin ruku'i, cikin wannan aikin sujjada, suna neman falalar Allah. Wa ridwanan, suna neman yaddar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace simahum fi wujuhihim, alamomin su a cikin fiskokin su kana gani daga guraben sujjada da suke ji. Wannan fa shine misalin su a At-Taura, wannan fa shine misalin su a Injila. Wannan al'ummar ba Injila aka turo mata ba, ba At-Taura aka turo mata ba, amma a cikin At-Taura sai da Allah ya ɗauki sunanku da irin kamanninku da darajarku, ya rubuta wa masu At-Taura, ya rubuta wa masu Injila cewa akwai al'ummar da za ta biyo, ga alamata, ita ce khairu ummatin.
Mafificiyar al'umma. Wace irin daraja ce wannan? Addinin ku mutuncin ku. Saboda haka addinin nan shine mutuncin ku. Ubangiji ya ce ban da wannan na yi musu tattali ga wa'adi waɗanda suka yi imani da aiki nagari, akwai gafara, akwai lada mai girman gaske. Kowanne da muka sa shi aiki muna da gafarar da za mu maka, kuma muna da ladan da za mu biya shi, albashin shi da salaransa da komai, da gidan da za mu bashi, da 'yan mata da muka tanada, da dukkan abin da muka tanada masa yana nan a wajenmu saboda ya yi wannan aiki. Addinin mu shine mutunci, ya mutunta mu. Sannan malamai suka ce ummatun shuhada fil ard, shuhada'ullahi fil ard, al'umma ce wacce Allah ya sanya ta su ne shaidu a bayan ƙasa. Da ɗaya daga cikin mu zai mutu, dukkan mu nan mu yabe shi akan halin kirki, ko da yana mummunan aiki a ɓoye mu ba mu sani ba. Allah ya ce zan muku alfarma wannan al'ummar tunda kuka ba da shaida, zan karɓi shaidar ku in rubuta shi kyakkyawan mutum, ni kuma abin da na sani na mummuna da yake aika mu zan yafe masa saboda ku. Wace irin daraja ce wannan? Wani irin mutunci ne? Al'umma ce mai shaida wadda Allah ya mata girma, ya ba ta daraja. Banda wannan, wa humu shuhada'u alal umam yawm al-qiyamah. Duk al'umma da za su zo ranar tashin alƙiyama, wannan al'ummar ita ce mai shaida. Dan Allah, ko a nan duniya aka je gaban alƙali da kai aka ce ka kawo shaida, za ka yi ƙoƙarin ka kawo mutumin kirki. Idan za ka yi ciniki an ce ka kawo wanda zai maka shaida, za ka yi ƙoƙarin ka sa mutumin kirki, ko makarici za ka sa mutumin banza. To yanzu Allah ya saka ku, ku ne za ku yi shaida akan al'ummar da duk suka gabata ranar tashin alkiyama. Ummatun da wato al'umma ce wanda aka ce 70,000 allazina yadkhuluna aljanna bila hisab. Ba hisabi za a samu mutum 70,000 cikin wannan al'umma za su shige aljanna. Allah ko tambayar su ba zai ba dan alfarmar da ya musu, ko tambaya ba za a yi, kawai ku tafi. Allah ka sa muna ci. Wa awwalul umamu jawazan ala sirat. Idan za a yi tsere a wuce a tafi gidan aljanna, wannan al'ummar ita ce farko. In an je shiga aljanna kuma ba mai shiga sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga, shi ne farkon wanda zai shiga. Wa awwalul umami dukhulul lil janna, ita ce al'ummar da za ta fara shiga gidan aljanna. Wa hum aktsaru ahlul jannati adadan, wannan al'ummar ita ce tafi mafi yawan masu shigewa cikin gidan aljanna. Wa awsatuhum makana, kuma a cikin gidan aljanna ta fi kowa yalwataccen gida. Wace irin daraja ce? Addinin ku lalle mutuncin ku ne. Ya zo a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa anna ahlal jannati 20 wa mi'ata sin, hadhihi al-umma minha 80 saffan. Wato akwai safu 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 guda 100 da za su shige gidan aljanna. A wannan al'ummar ake samun safu 80, safu 20 ne za a ba ma sauran al'ummomi. Wace irin daraja ce wannan? Ai an mutunta, an mutunta wannan. Ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi yana cewa antum nisfu ahlul janna, ku ɗin nan ku ne rabin ɗan aljanna, rabin ɗan aljanna. Ya jama'a, lalle lalle ne addinin mu mutuncin mu ya mutunta. Fa ajaban li ummatin hiya khairu umma, wato mamaki ga al'ummar da ta zamanto ita ce mafificiyar al'umma. Wa akramuha ala Allah, al'ummar da ta fi kowace girma a wajen Allah. Ajaban li ummatin a'azzaha Allah bil Islam, mamaki ga al'ummar da Allah ya girmar da ita, ya buwayar da ita akan musulunci. Wa bi kulli hadhihi al khasa'is wal mazaya, ya ce da waɗannan abubuwa da suka keɓantu da wannan al'umma, da irin wannan mutunci da daraja, da wasu abubuwa da Allah ya keɓance wannan al'umma, da bambancin da take da shi da sauran al'umma.
Yace kaito summa yahwi ba'd afradiha ila darakatin zilla. Yace amma duk da haka zaka samu wasu daga cikin wannan al'umma sai sun fada a matakalar kaskanci. Subhanallah. Sai an samu wasu daga cikin mun nan sun fada a matakalar kaskanci da wulakanci. Wasunsu suna bauta ma ɗan maraki, wasunsu suna bauta ma wani Allah, wasunsu suna bauta ma gumaka, wasunsu kuma kawai suna gadara da abin da suke ji a kansu. Wani saboda ya karanta ra'ayoyi ma cewa yake ba Allah, saboda ya karanta ra'ayoyi yana cewa ba Allah. Ya ɗan adam, aish ma shi'ita, ka rayu yadda ka ga dama wallahi, ko ka bi Allah ko kai watsi da Allah, ko ka riƙe addinin Allah ko kar ka riƙe, ko ka yadda da manzon Allah ko kar ka yadda da manzon Allah. Ish ma shi'ita fa innaka mayyitun, zaka mutu, wallahi zaka mutu. Wa ahbib man shi'ita, duk wanda kake so je ka bi shi, duk wanda kake so, fa innaka mufariquhu, zaka rabu da shi. Duk wanda kake so zaka rabu da shi. Wa ma shi'ita fa innaka majziyun bihi, aikata abin da kaga dama. Duk falalar da muka faɗa da alherin da Allah ya sanar, in ka ga dama kar kai yi abin da duk kake so, wallahi da shi za ka ɗauka ma. Albirru la yabla, bin Allah bai lalacewa. Wa zambu la yunsa, zunubi ba a mantawa da shi. Wa dayyan la yamut, mai yin hukunci ya ba da sakamako shi bai mutuwa. Wa kama tadinu tudan, yadda kai haka za a maka. To yaka wannan ƙalubale ne, mun faɗi alherin wannan al'umma, wanda duk yake so ya bi Allah, wanda yake son ya watsar kar ya bi Allah, ya yi duk abin da ya ga dama, kowa zai gamu da gamansa. Malamai sun ce akwai wasu abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su don ya mutunta ɗan adam. Khalaqallahu hadha al-kawn al-fasih. Wannan sararin duniya da kuke kallo mai faɗin gaske, wanda har yanzu gine-ginen ku bai iya kure ƙasa ba, noman ku ya kasa ƙare ƙasar ku, ƙasar ku jefin da take da shi har yanzu ba iya nomawa. Haka Allah ya zuba ƙwari, ya zuba tsuntsaye, ya zuba namun daji, ya yi muku koguna, ya yi muku ƙoramu, ya yi muku ‘ya'yan itace, ya yi muku dukkan komai. Sama'uhu wa arduhu, samansa Allah ya kore muku ita, kuna tafiye-tafiye a cikinta. Ƙasanku kuna takawa, kuna gine-gine, kuna zama a kansu. Kan tudu inda ba ruwa ya kore muku shi. Baharuhu, koginsa ne ya kore muku shi, ya saka muku ma'adinai iri daban-daban. Jibaluhu, duwatsunsa ya halitta ya kakkafa muku wannan ƙasa. Sa'annan wa anharuhu, da ƙoramunsa ya fitar. Wa audiyatuhu, da kwaruruwa wanda su ma suna da nasu amfanin. Yanzu an sheƙa ruwa in ba kwari ina za shi? Ba sai cinye gidajen ku ba. Wa mazru'uhu, tsire-tsirensa da Allah ya shuka irin tsire-tsire daban-daban, jami'an dukkansu, hayawanuhu wa jamiduhu, masu motsi da waɗanda ba sa motsin su. Kullu zalika dalilu, duk waɗannan suna nuni ne akan ɗayantuwar Allah, amma kuma ya yi su ne ɗan adam ya more su, ya amfane su. Yana nuna maka ƙudurar Allah, ɗayantuwar Allah, fawar Allah, girman Allah, wa kamalu qudratihi jalla wa ala. Kuma yana nuna girman buwayar ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan halittu masu faɗi da waɗannan abubuwa da muka fara. Wa khalaqa fi hadha al-kawn, a cikin wannan abin da kake kallo da Allah ya halitta, khalaqa insanan sagirar hajam, ya halitta ɗan adam mai ƙaramar halitta, ƙaramar halitta, baka kai dutse ba, kai ɗan ƙaramin halitta ne.
Ya halitta ɗan adam a wannan azimul qadar, ya ba shi girman balu shi ɗan adam, girman daraja, girman matsayi. A duba da yanzu wannan yatsan ana kwatanta shi da in wani ya karya shi zai biya raƙuma 9. Kai kanka baka kai raƙumi ɗaya ba, ko ga kai? Azimul qadar, Allah ne baka wannan mutuncin, ya girmama kai, karrama ka, ya mai da kai galin wani abu ne mai tsada, mai tsada, mai mutunci, mai daraja. Da'iful jism, mai raunin jiki, kinka yana da rauni, an halitta ka daga wani ruwa mai rauni, haka Allah ya yi ka, ya fito da kai wannan duniyar. Raji'ul aql, wanda hankalinsa ya rinjaya, saboda Allah ya baka wani hankali kake sarrafa raƙumi, daura masa ya igiya ya fi dinka, haka ake yi. Rajihul aqli wat tafkir, khalaqahu wa faddalahu ala sa'iril makhluqat. Allah ya halitta dan adam, ya fifita shi akan sauran halittu. Wa huwa al-insan, shine dan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana kansu cikin suratul Isra, yana cewa wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ubangiji ya ce wallahi haqiqatan tabbas na mutunta dan adam, na karamta dan adam, na girmama shi, na daraja shi. Wannan duka Allah yake maka. Yace na ɗauke shi akan tudu, na ɗauke shi a ruwa, na azurta shi daga tsarkakan abubuwa, na fifita shi akan mafi yawan abun da na halitta. Cewa ba ake da mala'ika da ɗan adam wanne ne fi? Da wani dalili? Na? Shi kenan ya tsaya, mu ma mun tsaya. Ubangiji ya ce na fifita ɗan adam akan mafi yawan abin da na halitta. Wa min mazahiri takrimin insan, takrimin lahi li ibni adam, yana daga cikin mutunta ɗan adam da Allah ya yi, da daraja ɗan adam da ya yi, an khalaqa Allahu bi yadihi, Allah ya halitta shi da hannunsa, saboda ya halitta babansa da hannunsa. Wa nafakha fihi min ruhihi, sannan muka yi busa a cikin ruhinsa. Wa asjada lahu mala'ika, Allah ya sa mala'ikunsa su yi ma annabi Adam sujjada takriman wa tashrifan, dan girmama annabi Adam da mutunta shi da ɗaukaka shi. A lokacin da Allah ya ce iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi bir ruhi faqa'u lahu sajidin. Ubangiji yake cewa ka tuna lokacin da ubangijin ka ya ce wa mala'iku inni khaliqun bashara, ni mai halitta mutum ne, min dinin daga laka, wa idza sawaituhu, idan na daidaita shi na suranta shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na yi busa a cikin sa daga numfashi ko daga ruhina, ku mala'iku faqa'u lahu sajidina, ku faɗi kuna masu masa sujjada. Idan an yi ma uba, to ai ƴaƴa sun ci albarkar uba wajen darajar da Allah ya ma uba. Kuma ko a nan duniya ba na jin za ka haɗa ɗanka watakila da ɗan shugaban ƙasa, ko za a ce dai na, ko kuma za ka haɗa ɗanka da ɗan gwamna. Da ai ana ganin 'ya'yan gwamnonin nan a waje suna yawo cikin mutane, yanzu ba sai sun sauka za su dawo, ko kuma ba ku sani ba, ba ku sani ba kenan, amma dai yanzu ba a ganin. To me yasa? Uban ne yake son ya ɗaga su Kamar su rayukansu ya fi na dukkan 'ya'yan mutane, kamar kuma matsayinsu ya fi na mai makarantun da kuke ba su kuke ba, asibitocin da kuke zuwa ba su kuke zuwa, an bambanta ku, motocin da suke hawa ba su kuke hawa ba. Ko? To ashe kenan za mu ci albarkacin darajar ubanmu Annabi Adam alaihi salam. A wata ayar fa aujada ibn Adam min al-adam, ya samar da ɗan adam daga rashi, babu shi. Misali, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Ubangiji ya samar da ɗan adam da babu shi. Samarwar da Allah ya maka mutunta ka ne, domin da babu kai aka samar da kai, daraja ce. Ya faɗa a wata ayar ta hal ata alal insani hinun min ad-dahr, bai zo wa mutum ba ne wani lokaci daga zamani, lam yakun shay'an mazkura, bai kasance wani abu abun ambato ba. Yanzu kawai abin da za ka yi sai dai ka ce matarka tana da ciki, amma ba ka iya cewa wane ne ko? Ba za ka iya cewa wane ba ne, saboda bai zama abun ambato ba. Allah ya fito da shi, ya mai da shi mutum. Yace inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Mu ne muka halitta dan adam daga digon mani gaurayayye tsakanin maniyinsa da kwammace. Nabtali saboda mu jarraba shi, muka sanya masa sami'an, ya zamanto yana ji, da basar na gani. Wannan shi ma karramawa ce. Ubangiji ya baka kunne na ji, karramawa ce, mutuntawa ne. Ubangiji ya baka ido na gani, karramawa ce. Yana daga cikin mutunta ɗan adam da Allah ya yi, annahu khalaqahu fi akmali suratin wa ahsana taqwim. Allah ya karrama ɗan adam, ya kyautata surarsa, ya ba shi kyakkyawar tsayuwa da diri, ya zamanto dirarre. Yadda Allah ya kyautata halittarka, wataƙila da ɗan adam in ya tuɓe ba shi da riga a jiki, wataƙila wani ya ga kamar ba da kyan gani. Kuma in ba wannan surar Allah ya maka ba, in ka sa riga ba za ka kyau ba. Yanzu ko duwawunka da Allah ya yi shi mulmulalle haka, bai yi shi ɓari ɓari ba, ta ya za a yi ka tsuguna? Na? Bayan da za a yi. Kuma in Allah ya ga dama ya yi ka kamar taɓarya sundundum haka, ya za a yi ka sunkuya ka zauna? Kaga bayan da za a yi. Kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama da ya yi ka kamar yadda ƙarfen mota yake. Yanzu kaga in ka ajiye motar ka a rana yadda take ɗaukar zafi, ashe da yi ka da ruwa da ɓargo da ruwa da jini a jikinka, rahama ce. Inda Allah bai yi maka wannan ba, da in ka tsaya a rana yadda motar nan take ɗaukar zafi haka za ka ɗau zafi, ko ba haka ba ne? Ashe kenan ya mutunta ka, ko bai mutunta ka ba? Allah ya mutunta ka. Kuma ka duba ka gani, yanzu da ba a yi hanci a nan ba, aka yi kunne a nan ba, ta yaya wannan glass ɗin zai zauna? Ba haka ba ne? To kuma in ka sa shi sai ya zama ado, kuma ya biya maka buƙata. Don yanzu in ba wannan tabarau ɗin, ni ba zan ga wannan ba. Barkanin sa baki ba wai ado ake ba, kawai yana ba da karatu ne. In an gama cire shi ake. Ba ado ba ne, ba kuma no respect ba ne. An gane? Saboda haka kenan Ubangiji shi ne ya yi ɗan adam fi ahsani taqwim, a mafi kyakkyawar tsayuwa. Saboda da ba a maka nan ba, bayan da za a yi kai zanzaro kai kyau ko ka ɗaura mazugi, da an yi ka sololo kamar taɓarya, in ka sa, in ka ɗaure ma sai ya zuba ne. Ba ma sai aka yi ka nan da kwatolo nan da ɗan abun nan haka, saboda za ka ɗaura, aka yi maka kafaɗu, shi ne zai iya ɗaga maka riga ta zamanto da kyau. Ai da dan gani ne kawai, dan kada ka faɗa rami aka yi idanu, da ya kamata a yi maka shi a ƙafa, saboda ƙafa ita ce take gab da rami, don za ta fi ganin rami.
Kamar sai aka ɗauki idanu aka mayar maka da shi can sama. Hikima ce ta Allah da kimiyya da dukkan kowa sun yarda sun yi amanna sun tabbatar halittar da Allah ya yi a waɗannan ɗan adam ɗin ita ce tafi dacewa da ɗan adam. Ba wani mai kimiyya wanda ya fito ya ce kai hannun ɗan adam da ba a nan ya kamata a yi shi ba. Ko akwai? Ashe kenan ahsanul khaliqin ya faɗa yana cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wannan yana daga cikin mutunta ɗan adam da Allah ya yi. Fi ahsani shaklin wa sura, mu'tadilul qama, kamilul mafasil. Allah ya yi ɗan adam a ahsanu shaklin, mafi kyawun tsari, mafi kyakkyawar sura, daidaitacciyar tsayuwa, kammalallen gaɓoɓi wanda kowace gaba tana aikin. Karamci ne, Allah ya mutunta mu, addinin mu ya mutunta mu, Allah ya mutunta mu. Yana daga cikin mutunta ɗan adam da Ubangiji yayi, an amaddahu bil aqli was sam'i wal basar wa sa'irul hawas. Ubangiji ya ƙari ɗan adam da hankali, ya ƙari ɗan adam da ji, ya ƙari ɗan adam da gani, ya ƙari ɗan adam da sauran wasu gabbai da suke masa aiki. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Ya sake faɗi yana cewa alam naj'al lahu aynay wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn. Ya sake cewa ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Duk waɗannan akan ɗan adam. Allah ya ce ni na fitar da ku daga cikin iyayenku mata ba ku san komai ba. Ba wanda ya zo duniya nan da ilimi, kowa ya zo bai san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara, na sanya muku ji da gani, wal af'ida da kuma zuciya. Ibn Kasir yake cewa Allah da ya halitta ɗan adam waɗannan gabbai guda uku an turo shi duniya ba su fara aiki ba, a wannan duniya suke bunƙasa su fara aiki. Saboda haka duk wanda ya zo duniya baya ji, ya zo kuma baya gani, sannan ya zo wato baya iya tunani. Da haka aka fara. Daga baya aka ce ya fara buɗe ido, daga baya aka ce yana rushishiyar hannayensa da ƙafafuwansa, daga baya aka zo aka ce kai zai iya gane, daga baya idan ka zo sai ga ya dan faffara juya idanu, amma da in ka tsaya ko kula ka baya yana jariri. Duk a wannan duniyar Allah ya maka wannan. Akwai mutunci ko babu? Allah ya mutunta dan adam. Yana daga cikin abin da Allah ya girmama dan adam shi ne ya umurci mala'ika ya ba annabi Adam sujjada kamar yadda muka wuce a baya. Yana kuma daga cikin ni'imar da Allah ya ma dan adam da girmama dan adam da Allah ya yi, ya zaunar da babansu a gidan aljanna wani ɗan zango, sannan aka fitar da shi saboda wasu ayyuka. Ubangiji ya faɗa uskun anta wa zawjuka aljanna, yana gaya ma annabi Adam, ka zauna da kai da matarka a cikin gidan aljanna inda kuka ga dama, kuma ku ci daga abin da kuke so. Fa asa abuna Adam fa ahbatahu Allahu ila al-ard liya'uda laha naqiyan min al-khataya wa rabbuka hakimun alim. Ubangiji ya fitar da ababanmu annabi Adam daga gidan aljanna, ya saukar da shi wannan ƙasa ba dan komai ba saboda yayi wani sako a can, aka saukar da shi wannan ƙasa domin ya wanke wannan zunubin ya koma gidansa tsaftatacce. Wannan ba karramawa ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, domin Allah bai son ya karrama ba zai maka tuba ba. Yana daga cikin karramawar da ɗan adam Allah ya yi masa, mutunta shi da yayi, annahu khalaqahu alal fitrati salima. Allah ya halicci ɗan adam akan fitra kubutacciya, wato ita ce halitta kubutacciyar halitta. Allah ya halitta ka ya tsora ka akan fitra kubutacciya, ma'ana Fitrar da ba ta da bata, ba ta da shubuha, ba ta da komai. Ke za a wani hadisi ya ce kullu mauludun yuladu ala fitra. Duk wani abin halitta da kace domin halitta shi ne akan fitra. Yace fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha. Fitrar da Allah ya halitta dan adam akan ta, Ubangiji tabaraka wa ta'ala haka yayi dan adam, yayi shi mutum musulmi mai tataccen hankali, mai nagartaccen tunani, mai makoma mai kyau, mai dukkan wasu abubuwa na tanade-tanade da Allah ya masa. Sai dai idan ya saba da Allah sannan yake iya komawa cikin abin da ba shi kenan. Tabaraka wa ta'ala ya girmama dan adam, daga cikin girmama shi shine an istakhlafahu fil ard. Allah ya sanya dan adam ya zama khalifansa a bayan ƙasa. Domin ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. A wata ayar kuma yana cewa ja'alakum khala'if, ni ne sanya ku halifofi. Annabi Adam halifa ne na Allah, mu kuma a nan dukkan mu halifofin Allah ne. Dan likita ne kai Allah ya saka halifa ka kiyaye lafiyar mutane. In kai malami ne Allah ya saka halifansa ka gaya musu gaskiya. Idan kai tela ne Allah ya sanya ka halifansa ka dinka musu sutura. Kowa khalifan Allah ne, kuma za a tambayi kowa akan khalifansa. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah shine wanda ya sanya ku khalifofi. To Allah ya nada ka akan kujera da ta tafi shi, daraja ce, mutuntawa ne, girmamawa ne. Yana daga cikin abin da Allah ya yi ma ɗan adam na mutuntawa, an sakhara lahu al-qawl kulluhu. Allah ya hore ma ɗan adam dukkan abin da yake bayan ƙasa. Ya hore ma ɗan adam duk abin da yake bayan ƙasa na alhairai, Allah ya hore ma ɗan adam. Domin ya faɗa ya ce wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an min. Allah ce na hore muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya naku ne. Duk abin da kuke so za ku ci, sai dai in na haramta shi, ba na haramta shi sai in yana da illa. Duk haramun da ka sani wanda Allah ya haramta illa ce. Wani zai kalli wasu abubuwan ya ce to ai kamar akwai jin daɗi a cikin su. Misali ai mazinaci kuɗi yake biya ya zina ko? Zai ga kamar alheri ne. A illa ce. An haramta maka saboda kai baka son a samar da mahaifiyarka ta haka. To me yasa? Saboda illa. Kuma me yasa mutum baya son ayi da yarsa? Kuma me yasa baya son ayi da kanuwar shi? Me yasa bai son ayi da mahaifiyarsa? Saboda illa da take ciki. Duk abin da Allah ya haramta yana da illa, in ka aikata shi sai ka samu illa. Ashe a hana ka abin da zai jawo maka illa, mutunta ka ake ko? Mutunta ka ake ko? Addinin ka ya mutunta ka. Yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita dan adam, ya karrama shi, ya mutunta shi, annahu arsala ar-rusula mubashirin wa munzirin liyahyu al-fitrata allati futira al-abd 'alayha wa yuqimu hujjata Allah 'ala al-'ibad. Allah Tabaraka wa ta'ala yana daga cikin daraja da mutunta dan adam ɗin da yayi, ya aiko masa da manzanni. Zuwan manzan Allah girmama ka aka, domin a yanzu kana cin albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, girmama ka aka, mutunta ka aka, aka maka gargaɗi domin ka gargadu ka nisanci abin da zai zamanto azaba, aka maka albishir domin ka aikatu domin ka samu rahamar Ubangiji. Ubangiji yana cewa rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah Tabaraka wa ta'ala yana daga cikin karrama ɗan adam da girmama shi da mutunta shi, annahu khatabahum jami'an takriman lahu. Allah yayi magana da mutane kai tsaye. Yanzu in ka zo wajen wani ya ƙi magana da kai, za ka ga ya wulaƙanta ka. Ko ka zo kai masa magana ya ƙi magana, kai magana ya ƙi magana, wataƙila ka ce ba na son wulaƙanci ko? Amma Allah ya yi magana da kai gaba ɗaya kai tsaye. Ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, Allah magana yake da ku kai tsaye, mutunta ku yi. In ya ga dama ba zai muku magana ba.
Ya mutunta ku da ya ce ku ji tsoron ku bautata ba Allah nan Ubangijinku, wannan da ya halitta ku, ya halitta waɗanda suke kafin ku. Idan kun bauta masa za ku samu tsoron Allah, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin karrama ɗan adam da mutunta shi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, annahu tafaddala 'ala al-mu'minin min bani adam bi an sharrafahum bi qabuli shar'illah wal qiyam bima farada Allah alaihim. Fal mu'minuna shurihat suduruhum lil khairi fa'addu al fara'id al islam wa wajibat ad-din wa tarfa'u 'an ad-danaya war raza'il. Yana daga cikin daraja da mutunta ɗan adam da Allah yayi, ya fifita muminai akan sauran mutane. Can yayi magana da dukkan mutane ne gaba ɗaya, ya ayyuhan nas. Amma a nan Allah sai ya fifita waɗanda suka amsa wannan kiran da ya kira daga cikin ƴaƴan Adam, ya sharrafa su, ya ƙarfafa su, ya girmama su da karɓan shari'arsa da tsayuwa da abin da Allah ya farlanta a kansu. Muminai Allah ya buɗe ƙirjinsu suna aikata aikin alheri, suna isar da farillansu na musulunci da wajiban addininsu da Allah ya ɗora musu. Allah ya ɗaga darajarsu daga kasassun abubuwa. Kaga ko a wajen abinci ya ce ka ci halal, ya ce kar ka ci ƙazami, kar ka sha giya, kar ka ci mushe, kai ba ƙazami ba ne, kai tsarkakakken abu ne, kai abin da za mu halatta maka ya shiga cikinka sai tsarkakeke, abin da za ka saka ka rufe tsiraicinka sai tsarkakeke, inda za ka zauna ka yi ibada sai tsarkakeke, zuciyarka ta zamanto tsarkakekkiya. Allah ya mutunta ɗan adam, ya daraja shi da wannan addini. Yana daga cikin karamci da Allah da mutuntawa wanda Allah ya an ja'ala jaza al-a'mali mudha'af. Allah ya sanya sakamakon abin da dukkan aikata zai rubanya shi. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'a fala yujza illa mislaha. Wanda duk ya zo da wani abu mai kyau yana da 10 irinsa, wanda ya zo da mummuna ba za mu sakanka masa ba sai da mummunar guda ɗaya. Ana akwai mutuntawa ko babu? Yau fa ka duba a aikin gwamnati sai kai wata da watanni, kai wata da watanni kana aiki ma gwamnati, kana zuwa akan lokaci. Wata rana aka yi rashin gamon katar, wata larura ta same ka baka iso da wuri ba, kuma supervisor ka ya zo, wai sai ya rubuta duk watannin nan da kai baka zo ba, ya kama ka da laifi saboda rashin adalci ma. Ko ba haka ake ba ne? Balle tom print. Mutum kenan. Yaya? Amma ka ga shi Allah idan bacci ya ɗauke ka baka yi sallah ba ka makara, to akai mai salata da zikiri, ka tsayar da sallar lokacin da ka tuna, na karɓa in ji Allah, na karɓa. Wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda mutuncin dan adam. Kuma kaga cewa yanzu kana sallar nafila da daddare, zazzaɓi ya zo ya rufe ka baka samu kayi ba, ko ya rufe ka baka samu kayi ba, sai Allah ya ce ku je ku rubuta masa wannan sallolin da bayi da daddare, yau yana zazzaɓi bai samu yayi ba, ku rubuta masa. Sallolin da ka saba da daddare yanzu saboda ka tsufa baka iya tashi, sai Allah ya ce a rubuta ma. Akwai mutuntawa ko babu? To amma fa yanzu a wannan abin da duk ake yi a hakan din yanzu, ka zo aikin ka koma, ka zo aikin, in kai ritaya pension ma ai ka san sauran ba sai na faɗa ba. Sai kai tabi yan canjin kuma da suka rage su kare akan caba tsakanin zuwa ofis ɗin da ake biya da gidanka, nan suka kare kuma baka samu wancan ɗin ba. To Allah baya wannan. Allah wallahi cip cip Bayan kayi aikin nafilfili da ƙarfinka da komai, tsufa ya sa ka kayi ritayar, dole ba za ka iya aikin ba. Allah zai ce wa mala'iku kullum ku je ku rubuta masa sallar da yake da daddare. Allah bai mutunta ka ba. Yanzu na ji ana cewa ko ba ka da lafiya to sai ka zo da takaddun da ka sai magani, kuma sai ka zo da takaddar da likita ya ganka, sannan za a karɓi uzurinka. Haka ne ko? Haka ne ko? To kaji ga masu abun nan. Wannan shine dan adam. Wannan shine dan adam. Amma Allah a falalarsa saboda mutunta dan adam da yake ba haka yake ba. Saboda haka ya zamanto cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba ma wai a hasana ɗin da ka zo guda ɗaya tal ba, zai ba da ita 10, bayan ya ba da 10 sai ce a ninka ta 700, 700 ɗin sai ce a ninka su zuwa wasu ruɓanye masu yawa wanda shi ne ya sani. Wannan shi ne Allah. Annabi ya gayyaci masu mulki da mu karan kanmu gaba ɗaya, ya ce takhallaqu bi akhlaqillah, ku ɗabi'antu da ɗabi'ar Allah. Ka tambaye shi ya za a yi ɗabi'antu da ɗabi'un Allah, ya ce kuna saba ma Allah amma yana muku ruwan sama, kyauta yake muku. Saboda haka ina ma masu mulki su ji tausayin al'umma, wasu abubuwa su ɗaga ƙafa, wani abun a kawar da kai, wataƙila kai ma Allah kana son ya kawar na maka kai, amma in ka ce keke da keke sai bayan ɗaya sai ka ƙirga mutane, to na rantse da Allah ranar da Allah zai maka wannan hisabin ba za ka ji daɗi ba. Wallahi tallahi ba za ka ji daɗi ba, kuma Allah zai yi maka, sai dai in baka yi wa mutane ba. Kama ta dinu tudan. Babin ne ya zo a haka. Yawa. Yana daga cikin abin da Allah ya girmama ɗan adam. Yana daga cikin abin da Allah ya girmama ɗan adam, wato al'itina'u bi mayyitihi. Har bayan mutuwar ɗan adam Allah yana girmama shi, gawarsa bai da rai amma Allah yana mutunta shi. Ya ɗora wa sauran al'umma ya ce bi an yugassiluhu, ku yi masa wanka. Ba zai iya yin wanka ba, ya mutu, amma mun ɗora muku sai kun wanke. Ba zai shiga lahira haka ba. Wataƙila wajen fitar ransa ya samu fitsari, ya samu wasu abubuwa na ƙazanta, Allah ya ce a'a, kayana ne, ku da kuke da rai ku mutunta mun halitta ta, ku mutunta mun shi. Kai addini malam ya mana gata wallahi. Bayan ka mutu ba baka san me ake ba, amma Allah ya ce mutane su mutunta ka, su maka tsarki, su maka alwala, su maka wanka. Wa yukaffini, ku kawo likafani ku saka masa, ku saka masa turare, dole sai kun nemo, saboda kayana ne dan mutuncin dan adam. Yanzu jama'a addini a ce bai mana mutunci ba? Hawa malam, addinin ku ai mutuncin ku wallahi. Ya saka muku turare, a saka masa turare, wa yusallu alaihi, kuma a zo a yi masa sallah, a yi masa addu'o'i. Summa amatahu fa aqbara, Allah ya kashe shi sannan ku kai shi kabari. Manzon Allah kuma ya ce kasru azmil mayyit ka kasrul azmil hayy, takriman lil muslim wa ta'ziman lahu wa ijlalan lahu. Karya kashin wanda ya mutu, a karya masa kashi, to kamar an karya kashin mai rai ne, duk ɗaya suke. Saboda a girmama mutum musulmi bayan ya mutu, dan girmama shi, dan ɗaukaka shi, dan kambama shi, dan mutunta shi. Addini ne ya shar'anta wannan. A zo a tsaya a yi sahu a kansa, a yi ma'alla kirari, a roƙe shi ya gafarta masa. Jama'a kuna ganin ƙarshe fa kenan, ƙarshe fa kenan abin da Allah yake ma ɗan adam. Hada takrim, malice wannan mutuntawa li ibni adam, ga ɗan adam, Wanda ya zama musulmi, li hadha al-insani al-mukram al-muqaddar, mutumin da yake da girman daraja da kaddarawar daraja, min hatullahi qasa, baiwa ce wacce Allah ya maɗan adam da mutunta shi da girmama shi akan wannan sha'anin addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa wannan. Banda wannan kuma harrarahu min ash-shirk, Allah ya ‘yantar da ɗan adam daga shirka, ya ce zamanto tunaninsa na shi kaɗai ne, ba za ka haɗa Lata da Uzza a cikin zuciyarka da Allah, a'a, Allah ɗaya ne. Ya ‘yanta ka daga bautar wani Allah ba Allah. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wannan. Harrarar insanu min ubudiyyati ghairillah, Allah ya ce na ‘yanta ka daga bauta ma wani, sai ni kaɗai za ka yi ma bauta. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ma ɗan adam. Fal aslu hurriyatul insani min al ubudiyyati war rizqi lil makhluq. Asali dai Allah ya ‘yanta bawa ya zamanto nasa ne shi kadai, ya zamanto Allah kadai ke bauta ma, ba zai yi bauta ga wani Allah ba sai shi Allah kadai. Wa min haqqil insani fi shari'atil islam, yana daga cikin haƙƙin kuma ɗan adam a cikin shari'ar Allah, wani ba zai yi laifi a kama wani da laifi ba. Allah bai yarda da wannan ba. Amma na ga kamar lokaci 'yan sanda in sun nemi mutum ba su same shi ba sai su kama ubansa, ko ana yi ko kuma kawai su kama uwar mutum. Waye ce ita ce laifin? Allah baya yin wannan saboda girman ɗan adam, ba zai ɗauki kayan wani ya ɗora ba wani ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah ba zai yi wannan ba. Wa kullun mas'ulun an khati'atihi wa dhanbihi fala yahmilu ahadun wizra akhar. Kowane mutum zai ɗauki laifinsa ne, kuma laifinsa za a tambaye shi. Ba wani wanda zai ɗauki laifin wani ya ɗora ma wani, kuma babu wanda za a tambaya akan laifin wani, wani ya shafi wani. Wa man ya'mal min as-salihati ne wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Wanda duk ya aikata aiki nagari daga cikin ayyuka nagartattu, to bai jin tsoron in an je wajen Allah za a zalunce shi. Allah baya yin wannan. Kuma baya jin kyawawan ayyukansa za a rage, ba a yi. Wa min khasa'is zalika al-insanu anna Allah sawwa bayna al-bashariyyah wal insaniyya wa ja'ala al-bashariyyah wal insaniyya shay'an wahid. Allah ya sanya tsakanin mutuntaka da ɗan adamtaka abu ɗaya ne. Babu wani wanda zai cuci wani, babu wani wanda zai ɗauki nauyin wani. Wannan ma karamci ne. Idan wani zai yi laifi a kama wani, to ba a mutunta wanda aka kama ba, ba a mutunta shi ba, ko a mutunta dan ba shi ya laifin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma daga cikin ku shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Ina da sauran abubuwa da yawa. Kaga wannan takardar ta ƙauyancin ne, ba mu fara ta ba. A ban fara ta ba, wannan ta ƙauyancin ne, ai kai gaba da tafi guda biyu. Ala ayyati halin dama na san abin da zai iya faruwa kenan. Na san lokaci zai iya ritsa mu ba mu kai ga gaci ba. Amma dai ko ba komai na tabbata saƙo ya isar ma ɗan adam, ya san cewa Allah ya girmama shi. To sai wai waye ba ƙauye? Wannan shi a gurguje za a yi shi. Kalmar badawai ko badiya ita ce ƙauye. Albada min aljafa wal jafa min albada. Waja'a bikum min albadwi. Ko? To. A ƙauye daban, ƙauyanci kuma daban. Sannan kuma ba ƙauye ma daban.
Kaga abu uku ne aiko? Akwai ƙauye, akwai ba ƙauye, akwai ƙauyenci. To amma duka idan an ce ƙauye a yare na al'ada da Hausa shine karkara da ake rayuwa inda babu cikakkiyar wayewa. Haka ne ko? Shine ƙauye. Wataƙila ƙauyuka za a gansu dukkan abubuwan more rayuwa babu su. Babu wutar lantarki, babu ruwan famfo, babu wasu abubuwa, babu hanyoyi, babu wane ne duka. An gane suna nan dai rayuwa ce, babu ma ilimi duka. To kaga ai abun more rayuwa kan babu ko? To ƙauyanci kuma shine ka zo ka rinka aiwatar da irin abun da yake faruwa a can. Saboda tun da ka tashi ba ilimi, babu abubuwan rayuwa, komai ma baka san darajarsa ba. Abun da ka iya ka yi ihu, ka yi sowa, ka yi abubuwan da ba su kenan ba. Shikenan ƙauyanci ya fara bayyanuwa ko? Ko ba haka ba ne? Sannan abun da zai taimake ka a rayuwa baka ma san shi ba, ballantana ka zo gunsa. Duk abubuwan ci gaba na rayuwa waɗanda za su taimake ka babu su, saboda ƙauyancinka ba za ka iya ganowa ba. To a cikin addini akwai waɗanda suke da irin wannan sifa. Duk abubuwan nan na samun lada bai san su ba. Duk abubuwan da za su kyautata rayuwarsa bai san su ba. Haka ne? Duk abubuwan da ka sani wanda suke bunƙasa ɗan adam ko tunanin ɗan adam bai san su ba. Uwa uba shine ilimin addinin bai san shi ba, wannan shi ya jawo masa ko da yana zaune a cikin gari. Shi yasa wani malami da ya zo cewa Allah ya aiko annabi litunzira ummal qura, ka gargaɗi uwar alƙarya. Sai aka ce to wace ce alƙarya? Aka ce Makka. Wasu kuma suka ce a'a, duk inda babu addini nan ne ƙauye, duk inda addini kuma yake da iliminsa to nan ne maraya. Wasu malaman haka suka ɗauka. Shi yasa a cikin gari akwai ƙauyawa, a cikin addini akwai ƙauyawa. Akwai wani yana zaune a cikin garin nan amma halinsa na ƙauyawa ne, duk abin da ka kawo masa na ci gaba ba zai iya karɓa ba. Akwai waɗanda kuma suna nan a cikin addini, duk yadda kai bincike da hadisanka da alƙur'ani da ra'ayoyin malamai da tafsirin da suka yi duka, inda ka zo masa da shi ba zai karɓa ba, kuma bai san komai ba. Ko babu su? Suna nan. In ka ce masa ga ƙawa'idi ba zai iya karantawa. Amma kai da za ka iya fassaro alƙur'ani tun daga baƙar hannasi sai hawan suti za ka iya karantar da su, idan ka zo da su a addinin ba zai karɓa ba. Wani ma zai iya buɗe baki su ba ruwanmu da ilimin sa. Ba wannan ya cika cikakken ba ƙauye, ko dokto ne kuwa a ilimi na ra'ayoyi. Ku yi haƙuri, saboda Ibn Qayyim ya ce dukkan abin da ba qala Allah ba ne, ba qala Rasulullahi ba ne, shi bai ɗauke shi ilimi ba, ya ce ra'ayoyi ne kawai. Amma qala Allah qala Rasulullahi ce shine ilimi. Sauran ra'ayoyi ne, idan sun dace sun dace, in ba su dace ba shikenan. Daga cikin abin da ake kallo cewa mutum idan bai san su ba zai iya zamantowa ba ƙauye a addini, kuma su zama mata asbabul jafa, zamanto banda wauta ba abin da zai iya yi, ba abin da zai yi ta yi. Na farko suka ce da'aful iman, raunin imani ne ya zama ba za ka yi tambaya ba a addini kuma kai ta yin sadaka. Wannan akwai ƙauyanci a ciki. Domin ai yanzu misali wannan waya ce ko da za ka je ka saye ta baka iya ta ba, baka je ka koya ba, za ta iya yin amfani? Ko ka kunna ta daidai ta nuna maka wutar aiko, amma dai ba za ta iya amfani ba. So haka addini in dai ba za ka iya tambaya ba, baka san komai ba a cikinsa, to za ka yi ta yin shirme ne, za ka yi ta shiririta ne. Don haka suna ganin cewa Ire-iren waɗannan al'amura su ne suke zamantowa wato su mayar da mutum ya zamanto ya jahilci al'amura. Muna tsallakawa saboda lokaci ba zai bar mu faɗi abubuwan duka ba. Malamai sun kawo misali suka ce jafa'in ƙauyanci a addini zai sa mutum ya rayu waɗannan abubuwan ma ba zai iya sanin su ba. Yanzu idan ka tambayi wani na dubban bacci, wataƙila bai san yadda zai bacci ba. Abinda kawai zai shine zai kwanta, amma wayayyen mutum ya san yadda zai kwanta a musulunci. Ba ƙauye zai kwanta ta yadda ya ga dama, wanda kuma akwai kwanciyar da za ka yi ka bi ladubbanta wanda in Allah ya karɓi ranka wallahi aljanna za ka tafi, saboda ladubban da ka bi na wannan abun din. Kamar yanzu da yawa ai ba su iya sanin wannan. Saboda haka idan ka ɗauko mutane, rashin sanin shi yasa ake tsayawa a masallaci ana ta jayayya. Kun zo an riga an yi sallah, liman ya ja sallah, ko ku uku ne ko ku huɗu, kai wuce mana. Wannan sai a ya san shi ba kauye ne wallahi a cikin abu. Wallahi ya san shi ba kauye ne ba, dan bai san garin ba wallahi, ko ba haka ba ne? Wuce kai, ya kai baka ga ban da hula ba ne, wai hula ce yanzu uzurin. A ba la ba rashin hula ba ne, ka zo wajen Allah ba hula, idan liman ne zai daka zaka ce ba hula? A kenan uzurin ba na hula ba ne, uzurin na wani abu ne kawai, kai ba kauye ne a cikin abu, amma dan gari ba tuntuni sai ya ja ba, wayayye wanda ya san abu. Yanzu wayar kan nan tana makalewa saboda ka jahilci kai baka iya abun ba da kauyancinka a ciki. Wanda ya santa kawai na riƙewa zai ce abu kaza ne, sai fitar da kai kawai. Ko to suka ce adabun nau bai sani ba, adabul aql bai sani ba, adabul khala abun shiga banɗaki bai sani ba, yadda ake cin abinci bai sani ba, yadda ake sha bai sani ba, ladubban yadda ake alwala bai sani ba, yadda ake saka sutura ba bai sani ba, ladubban tafiya akan hanya bai sani ba, ladubban da ake na sallama bai sani ba, ladubban magana bai iya ba, ladubba na addu'a wanda zai je wajen Ubangiji shi ma bai iya ba, ladubba na masallaci bai iya ba, ladubba na mu'amala tare da mutane bai iya ba, ladubban ziyara na marar lafiya ma bai iya ba, ladubba in zai yi tafiya ya bar garinsu bai sani ba, ladubba na yin nasiha duk bai sani ba, yaya ake zama cikin mutane bai sani ba, yaya ake azumi ladubban su bai sani ba, yaya ake yin hajji da sallah duka bai sani ba, yaya ake tsugunawa in an zo yin bayan gida bai sani ba. Malamai suka ce duk waɗannan ladubban baka san su ba. Ladubba na baƙonci kai har a wannan ladubba na buga waya ma ba mu sani ba. Kwanan baya ne wata lacca akan yadda ake amfani da waya, wasu suka zo suna tambaya wayar sai an mata ladubba irin na ai shi kam addini ai shi ne ya mutunta kan, babu abin da bai koya maka ba. To kaɗan kenan daga cikin waɗannan ladubba, balle ka koma maganar ladubbar zamantakewa da matarsa, zamantakewa da 'ya'yansa, zamantakewa da sauran al'umma. Yanzu fa gidanka ne, gidanka haka kawai wani sai zo kama dukan ƙofar gidan. Wa ya sa shi? Saboda rashin ladabi bai sani ba, ƙauyanci ne. Ko kuma kaga wani yana can yana buga sallah, ya san lokutan sallah ne, dan ba a ɗauka ba sai ce watakila suna sallah ne. To in dai ka san suna sallah ne, me yasa zaka buga masa waya? Ƙauyanci ne ai. Wani kuma in ya fara buga wayar ba ya dinga bugawa kenan, wani sai ya buga sau 6 ko sau 7, wai dole sai ya saka ka ɗauka. Na wani irin ba ƙauyen mutum ne haka? Ai tun da waya in ka buga sau 1 tana riƙe miss call ta nuna wa mai ita, ko ba haka ba? Tun ka buga sau 1 sai ka yi haƙuri. Amma yanzu ladubba kawai na gidaje, wallahi akan wannan sai kai faɗa da mutane. Kuma manzon Allah ya zo gidan wani yayi sallama, mutumin yana ji ya amsa a hankali.
Manzo Allah ya sallama ta biyu, mutumin ya amsa a hankali. Ya sallama ta uku, mutumin yana amsawa a hankali. Sai manzo Allah ya juya. Kuma a dubban ma idan nan ne ƙofar gidan, nan yanzu cikin gidan zan kalla haka, to musulunci ya ce in kalli haka, saboda zai iya yiwa in na kulle idanu na haka matarka za ta zo wucewa. Wa ya ce in ganta? Malam, kun san kauyawan suna da yawa? Ko ku gane kauyawan suna da yawa ba? Da yawa kauyawa ne wallahi a cikin addini. Bar maganar kaje jami'a, ni ba ruwana da wannan. Wai dan kaje jami'a kada a ce maka jahili, ko kuma kada a ce maka ba kauye yanzu ka waye. A'a, a cikin addini muke magana, kai ba kauye ne. Al-istizanu salasa, manzo Allah ya ce neman izini ma sau uku ne. Da ya sau uku kawai sai ya juya. Manzon Allah, ashe mutum yana kallon manzon Allah, sai ya fito bi shi a guje, ya je ga manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ai da kake cewa assalamu alaikum, ai addu'a kake wa mutanen gidan, amincin Allah ya tabbata akan ku. Ni ina son kai ta faɗa saboda na san in kai ta faɗi Allah karɓa yake. Ni kuma ba na son in ɗaga murya in amsa in karɓe wannan abu, shi yasa nake amsawa, ina amsawa amma a hankali ba za ka ji ba, saboda amincin da kake roƙa mana ya ta shiga gidan. Amma yanzu sai ka zo ƙofar gidan mutum ka buga, ka buga, ka buga, wani da sassafe shi da kansa zai ce ko bacci suke, kai ka jefa wai ko bacci suke, amma bugawa yake. Eh, daga cikin haƙƙinka a gidanka ya kamata wani ya san haƙƙinka ne, ya kamata ya jira sai ka fito. Amma saboda ƙauyanci irin namu, ƙauyanci irin namu, za ka ga irin waɗannan abubuwa haka suke faruwa. Wani kuma ka ga cewa da girmansa da komai, ya yi karatu, babban mutum ne ko ya kai matsayi a gwamnatance ko darakta ne ko wani abu mai kama da haka, amma abin takaici kaga ya zo ya zauna wai yana cin abinci da hagu, wai hannun da shi har yanzu dan ƙauyancinsa bai iya gane shi wannan hannun kullum aikinsa wanke kashi da fitsari, amma wai da shi yake ɗaukan abinci ya sa a baki. Ina wayewa take? Wanda musulunci ya hana ka ci da hagu saboda hagun yana ta'ammuli da ƙazanta, shi yake yawo da ƙwayoyin cututtuka. A musulunci fa ko sheƙa ruwa kai a hanci na alwala, ka sheƙa da hannun dama aka ci, idan ka ɗebo ka zuba a baki ka kurkura ka zubar, to sauran na dama ka sheƙa. Amma in za ka ɗora hannunka ka face da hannun hagu, saboda facewa ne, sheƙawa kuma shiga yake, facewa kuma fita yake, hannun hagun kuma shi yake da alaƙa da ƙwayoyin cututtuka, saboda haka facewa kai ya fita. Amma za ka ga ƙauyawa da yawa. Ku yi haƙuri, malam shi ga wanda ya ce wai waye ba ƙauye, shi ya rubuta da ni haka aka tura mu. Ko? Kaga kenan ƙauyawan suna da yawa. Cin abinci da hagu. Balle kai wa mutum wai maganar yanzu zai zo ya tuɓe suturarsa, idan zai sa ya fara sa kafar dama, in zai tuɓe ya fara tuɓe kafar hagu, idan hannun riga ne ka sa hannun dama. Wani malami yana cewa kayanka ne kai ka saya da kuɗinka, amma musulunci sai ya sa maka ka'idoji, saboda yana son dukkan komai naka ya tafi akan wayewa. Duk wani abun da zai kai ka ga aljanna wayewa ce, amma duk wani abun da zai kai ka ga shiga wuta wannan ƙauyanci ne. Saboda haka da yawa mutane ko ladubba na shiga mutane ba su da shi. Shiga mutane yanzu fa haka kawai sai ka shigo ko ka samu wani ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce barka da. Kaga wannan tantagayen ba kauye ne. Amincin Allah ya tabbata a kanka, madadin kai ma ka ce amincin Allah ya tabbata, ka ce barka ne. Haka muke. Saboda haka komai da ka sani, balle kuma yanzu ka shigo mu'amalar wai aure. Ɗazun nan wani yake buga mana waya, muna shirin a rediyo wannan zauren, wani wai zauren malam da koro, wani zaure haka ake kiransa, a can gidan rediyo ake yin sa. Aka bugo waya ɗazu, sai wai tambayar da ake mana shi ne, Ya sake matarsa saki ɗaya, amma su huɗu ne, ba ta gama idda ba sai da ya auro wata ta biyar kenan, ya zo saka ta a gidansa yake ce mata ya sake ta. Kaga wannan fa idan aka yi wasa zai halatta haram ne kuma zai kafirta. Saboda gidadanci malam. Ga malaman nan a gari ka tambaye su mana, ga sunan kusa da kai, amma ka tambaye su ba zai yi ba. Ballantana malam sauran wasu mu'amaloli, waɗannan abubuwa ne wanda ake yin su kullum, amma su ma ga su ga yadda ake cikin su. Saboda haka akwai matsala da yawa. Babban magani ko babban shawara da muke bayarwa, wallahi duk abin da ya shafi addinin ka, yi ƙoƙari ka karanta. Allah ya sa wasu, Allah ya saka makwakwalinsu annuri da haske, duk inda ake karatu sai sun je. Ubangiji ne ya haskaka musu. Wani kuma yanzu yana ji ana karatu ko ahalari ne a nan, zai ce maka tsakanin magariba dai a sa ahalari ana karatu don kowa ya san farillansa da wajibansa. Zai ce maka zai je ya ci tuwo, kuma ya fi shekara 50 yana cin tuwo wallahi, amma har yanzu bai gama ba, ko ba ranar da zai gama haka za a mutu. Zai je ya ci tuwo, kuma ya ci da safe, ya ci da rana, amma wannan minti 30 ɗin ba zai iya ba mu addini wannan lokacin ba dan ya fahimci shi. Yana nan kullum akan gidadanci. So ya jama'a, wannan duniyar kamar mun zo aro ne, kuma wallahi za ta tashi. Ko ka shirya ko baka shirya ba, wallahi za ta tashi. Ko ka shirya ko baka shirya ba, za ka mutu. Ko ka san addinin ko baka san shi ba, za ka mutu. Ko ka yi shi yadda ya kamata ko baka yi shi ba, za ka mutu. Annabawa sun mutu in tsabar ibada ce, ko in tsabar kafirci ne kuma su Fir'auna da su Namaruzu da su Karuna duk sun mutu. In shakiyanci ne da tsabar taɓewa da jin abun nan ne, su Abu Jahal duk sun mutu. Saboda haka mutum ya tsaya ya gyara tun lokaci bai kure ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi, kuma da wannan muke ganin ya kamata mu aje a nan, saboda lokaci ya ja, muna ganin don haka ya kamata mu aje a nan sai wani lokaci insha Allah. Amma ba wai dan takardun mu sun kare ba, gaskiya abin da muka shirya za mu faɗi ba shine muka isar ba duka, amma dai mun faɗi su wasu abubuwa, kuma muna roƙon Allah abin da muka faɗi ya amfane mu, abin da muka kuskure kuma Allah ya yafe mana, abin da muka samu muka yi daidai Ubangiji Allah ya ba mu lada. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi malam da wannan gagarumar lecture wanda aka mata take da addinin mu mutuncin mu. Yanzu mun fahimci cewa addinin mu shine mutuncin mu. Ma'ana kenan wanda bai fahimci addininsa ba yake rayuwa, to shine a opposite ake ɗauka kawai ba ƙauye. Da haka a takaicen takaitawa, duk wanda yake cikin zamantakewa da addininsa da tarbiyyarsa, idan babu addini a ciki to ya zanto ba mutunci kuma.
Za ku da kofi? Ba kofi?
Mutuncinka shine duk abin da aka faɗan nan a ce akan addini kake gudanar da shi, ba wai da ka ba, kamar yadda malam ya ta faɗi, mutane suke yin abu da ka ba tare da sanin hukuncin Allah a cikinsa ba. Sa'annan kuma daraja muke da shi da kima daga wurin Allah, kamar yadda ya faɗa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Antum tutuna 70 ummatan antum afdaluha wa akramuha 'ala Allah. Ku ne cikatan ƙungiya ko runduna 70 wanda ku ne mafificiya, ku ce wanda Allah ya fi so. To kaga wannan daraja ne da mutunci. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To duka wannan dai mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinin mu shine mutuncin mu. Allah ya tabbatar da mu akan wannan.
Amin.
Sannan kuma duk wani abu da zai sa mu zama ƙauyawa, to lallai Allah Ubangiji ya kare mu daga shi.
Akwai ina ga kamar tambaya guda ɗaya ce, sai kuma wannan dai kamin mu karanta tambayar ita ce, muna so malam idan Allah ya kai mu wani wata a mana lacca akan shirka. Shirka suke buƙata a musu lacca a kai, ta yadda za ka gane cewa ba ni na shirya ba, yadda kake ta kana ta nuna ni.
Ni da kai na sani.
Ni dai ni ake ba wa topic sai in tura wa malam. A taƙaice takaita yanzu ka ga ne ka zahiri nan ya fito fili cewa su suke shi da kayan su sai su tura sai su bani sai in tura. Ni ba ni na ba da topic mai kala biyu ba, kuma ina da topic ɗin kala kala ɗaya ne. Opposite ɗin wannan ne, in ka zama ba kawai kawai shine baka gane waɗancan abin da yake addinin ka mutuncin ka ba, shine ba kawai. A takaicen takaitawa wannan tambayar malam, me hukuncin magana da aljanu? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma, mutum ne ya biya wa aka biya wa matarsa aikin hajji dan uwanta, sai mijin ya hana ta zuwa, me hukuncin hakan bayan shi ya taɓa zuwa aikin hajji? Wannan su ne tambayoyi guda biyu, sai masu neman addu'a akan kasuwancinsu. Na farko dai tambayar ita ce malam, hukuncin magana da aljanu.
To ni dai ban san wani abu na hukuncin magana da aljanu ba, ban taɓa yi da su ba. Kuma amma na san cewa annabi ya yi magana da su. Sai dai kawai kila abin da ya kamata mai tambaya ya yi, wace hanya ce wanda ya yi magana da aljanun ya yi, wanda ya kamata ya tambaye. Amma idan ka ce hukuncin magana da aljanu, ai annabi ya yi magana da su. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Akan Mas'ud yana cewa sai da muka nemi manzon Allah ba mu same shi ba, daga baya muka same shi muka yi magana da shi, ya ce yayi ma aljanu wa'azi ne. Kaga kenan shi annabi yayi magana da su. In ka tambaye mu hukuncin magana da su, na annabin za mu yi maka magana ko na wani wanda ya ce yana magana da su? Abin da ya kamata ka yi mana tambaya shine, ko kuma ka yi mana bayani, wace hanya ce mai magana da aljani ya biye magana da shi, domin kusan kamar babu communication tsakanin ɗan adam da aljani, amma zai iya yiwuwa ta wasu gurare a ce an samu ta hanyoyin da ba su dace ba. Domin ai Qur'ani ya gaya mana cewa suna satar ji, kuma kamar yadda Ibn Taymiyyah ya magana akan bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan, ta yadda sukan ji wasu magana su gaya ma waɗanda suke mu'amala da su, su kuma su ƙara ɗora ƙarairayinsu a kai. Samu gaskiya guda ɗaya su fake da ita sai ta ɗora wasu abubuwa. Kaga in ta wannan hanyar ce sai a ce maka baya halatta, kuma yana da wahala in ba ta wannan hanyar ba ka yi magana da shi. Domin annabi sallallahu alaihi wa sallama yana magana da kowane irin mahalitta, inda an yi yayi da raƙumi, yayi da barewa, yayi da sauran wasu abubuwa, duka waɗannan annabi yana magana da su. Amma dai hukunci cewa ga wani abu rubutacce na in kai magana da aljani ka samu ladan kaza, ko kuma ka yi zunubi kaza, ko kuma ga hukunci, sai ka faɗi hanyar da ka bi kai magana da aljani, nan ne kawai za a yi maka hukunci. Ina fata an fahimta. Ko masu abin nan watakila ruqiya, ai wasu littattafai idan kana karanta za ga cewa babu magana sharadi sai kai magana da aljani. Kawai abin da ake cewa ka yi karatu kawai ka kore shi, ba da umarni ya fita kawai, ba dole sai kai magana da shi, saboda aljani makareci ne. Akwai amma su jinni wani littafi da shi ba ya kawo irin wannan. Yana daga cikin abubuwan da ko ruqiya za ka yi ba magana sai ka tsaya ka yi magana da aljani, don ba wanda ya saka.
Ai hasali kaga an ce an karanta suratul baqara aljani ba ya zama a gurin. Don ka karanta kai imanin ya tafi a gurin, me na kana sai kai magana da shi, me amfanin magana ka dai? To dai ba ni da wata cikakkiyar amsa da zan iya baka cewa ga laifin mutumin da ya magana da aljani, sai ka gaya mun hanyar da ya bi iya magana da shi. Wannan shi ne.
Tambaya ta biyu, maganan aikin hajji.
Na maganar aikin hajji an biya mata ne ko?
Eh, an biya mata ne, ba shi ya biya ba.
Eh.
Shi ne sai ya ce ba za ta je ba. Shi kuma ya taɓa zuwa.
Eh, to ka san shi ma wannan akwai wata sarƙaƙiya da ake samu ta ciki. A wani lokaci iyaye suna da wata matsala, Malam Dawud. Musamman idan ka auri yadda tafi ƙarfinka, yar mai kuɗi ce, suna ji da kansu. Sai kuma Allah ya yi ka kan tagariyar talaka ne, wanda ko beran masallaci watakila haka zai sara maka, don ka a masallaci ba mai ajiye kuɗi, balle bera a masallaci ya samu kuɗi. To kawai sai mutum ya je ya ɗauko matar da tafi ƙarfinsa, bai bi mukafa'a ba. To su kuma irin waɗancan gidaje yawancinsu za ka samu kawai suna ganin dama alfarma suka yi maka suka baka ita. Don haka za ka ga cewa kawai kana zaune sai ka dawo ka samu matar ka bata nan. In ka buga waya ka ce maka suna kan hanyar Kaduna, mama su ne take za su je biki, baya da kuma ka iya. Saboda kai ana samun wannan matsalolin. Muka ai kullum muna cikin matsalolin ku ne ai. Kun ɗauko wacce za ku zo ku mana abin nan. In ka samu matsala sai ka zo ka same mu, in ka samu kuɗi sai kai gaba. Haka ba haka ba ne?
Kwanta da hoton.
Maganar gaskiya guda ɗaya ce ai. Ko addu'a wani ya turo maka ya ce matsaloli sun dame shi, a taya shi da addu'a, wallahi in kai addu'ar ya samu kuɗin ba zai zo ya ce maka ya samu kuɗin ba, haka ta can zai wuce abin. Saboda mu haka kawai aka mai da mu ga mu nan dai ga mu. Kuma ma a hakan din ma ba a son mu ji daɗi. Kowa surutu yake, malam ya canza riga. To da bai ba zan canza ba, wanda zan je in saka riga a aljanna ma ina tsammanin haka, balle ta duniya tsumma ya bula sai lalace. Ko kana da magana ne? To irin wannan gidajen ne sai ka samu matsala, ka gane? Shi uban ba zai tuntuɓi ma mijin ba,
Na.
kawai biya mata zai, ko shawartan wasu ba. A don na taɓa samun kyau, ka san dai na jagoranci alhazai da yawa zuwa Makka, an naɗa ni. Akwai shekarar da sai da aka zo ana za a tashi, ana washe gari ko kwana biyu, wata wata zo tana tambaya wai ba sa magana fa da mijinta, yanzu ya kamata ta masa ban kwana ne? Mijinta ne fa, ya kamata yanzu ta masa ban kwana, ko dai kawai za ta ɗauko kayanta kawai sai dai ya ji kawai ta tafi. To yar masu hali ne.
Akwai wanda ba ta yi ban kwana ba ma ta tafi.
To akwai wacce ita ko ban kwanan ba ta yi masa ba,
Har ta dawo ba ta yi ko waya ba.
kuma ta dawo ba ta yi masa waya ba. To in ubanta yana da matsala, iyayenta suna da matsala, kai ma kana da matsala, don ka san inda ka sa kanka. Wataƙila kwaɗayin kayan su ne dama ya kai ka. Kana ganin ubansu zai mutu da wuri, in ta ciyo gado za ku amfana. To sai kuma yanzu bai mutum ba, sai ma tsiya da yake haifar maka. To ana samun irin wannan matsalar. Saboda haka sai ka samu kawai mace ta yi gaban kanta. To wani mai ƙoƙarin zai ce to ni fa ban yarda ba, ba za ki tafi ba. Kuma a ƙa'idar addini ya kamata da yardar mijinta za ta tafi. A ka'idar addini. Domin Hassan ma wata fatawa yake cewa yake duk matar da ba izinin mai gidanta ba muharraminta, to hajjin ma bai wajaba ba a kanta, in ta tafi aikin banza take, sai dai ta je yawo ta dawo.
Ta je a rawa.
Kawai ta je a rawa nan ne ta kuma dawo. Shi ne ai yana daga cikin ƙauyancin da muke magana yau na addinin, yana daga cikin ƙauyancin. Shi ma uban bai sani ba, shi ma wannan gashi nan dai haka. Amma min babi aula mace za ta yi tafiya wanda aka ce bai halatta ta yi tafiya ta kwana uku ba ba tare da muharrami ba. Babban muharraminta kuma shine miji.
Shi da tafiyar su tafi dacewa. In babu miji sai a koma kan muharrami wanda ba zai aure ta ba, uba, wanta, kaninta, ko wani dai daga cikin irin wannan. To amma yanzu a ce mace ta kama hanya ta tafi maka ko ban kwana babu da mijinta, me za ta yi? Akwai waɗanda kuma a Makkan ake bantsewa, don shi ma a nan na gani. Muna Makka sun tafi tare, tare muka tafi, amma dai rikici, ba ni kaza, ba ni kaza, kuɗi na kaza, ya ba ta kuɗin ta duk ta cinye, ta dawo kan nasa. Sai sayan tsiya suka yi faɗa. Bayan sun taso daga harami an haɗu, za ta ratse wani shago, ta matsa masa sai ya ba da kuɗi, suka yi rigima. Ran sai ɓaci ya ɓaci kawai, wallahi daga nan idan mun koma Najeriya ki tafi gidanku. Da kyar da kyar in ga maka muka samu muka shawo kan matsalar. So saboda haka, amma idan ta cika harami da izininsa da komai, kuma akwai wata jama'a amintacciya da za a tafi da ita, to babu dalili ya hana ta sauke farilla. Sai dai idan an fito ta hanyar kaskanci da wulaƙantarwa, to nan kuma ka san ba zai ɗauka ba. Shine zamantakewa ana buƙatar ai zama na fahimta ne, tunda shi ya taɓa zuwa kuma babanta ne ya biya ko? Yawwa, to kaga tunda babanta ne ya biya,
A'a, wani ne daban, ɗan uwan
yawa, to ɗan uwan kafin ya biya ya kamata ya samu mijinta.
shi ne mutum.
Shine mutunci. Wane zan biya ma wanci ta tafi aikin haji, mai ka gani? Ya ba laifi, ba laifi ka biya mata. Ko kuma ka ce a ni daga cikin gani na ka biya mana haddani mu tafi tare. A ai mana magana gaskiya ne ko?
Babu kuɗin da jira wata shekara.
Yawa, idan babu kuɗin bana wanda za ka biya mana, za mu jira wata shekara in ka samu sai ka biya mana dukan mu da ni da ita sai mu.
Sai ka haɗa.
Kaga wannan shine kayi gaba ɗaya kenan. Amma kawai dan kanuwar ka ce ko dan wani abu, yanzu Allah wanda zai tambaya mijinta ne ba kai ba ne, kuma ba ka da fawar ka tura ta wani guri, ko babanta bai da fawar ya tura ta wani guri, tana gidan mijinta sai da izinin uba a mijinta.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka miji.
Wannan shi ne abin da ya kamata mu rinka ajiye abubuwa a inda ya kamata, a daina wulaƙanta miji, a sa mace ta raina shi, ta zaman da shi ba komai ba. Ko ban kwana jama'a, ba wanda zai ji daɗi a cikin mu nan, duk wanda aka yi masa haka. Matar ka ce kawai wani ya biya mata kawai ta kama hanya ta tafi maka, ko ban kwana ba wanda zai ji daɗin wannan abu. Saboda haka ayi abin da ya dace, wannan shi ne. Ya kuma samu ɗin ya tsaya domin ya riƙe kambunsa, saboda in ya bari aka tafi to shashancin da za a masa nan gaba ya fi haka. Wannan shi ne. Allah ya sauke kuma Allah ya shirya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Dangane da wanda ya tambaya ana magana da aljanu, wannan bayanan zai same su a cikin littattafai, kuma littattafai ne wanda sun daɗe a duniya. Ya kamata ba sai yayi wannan tambayar ba. To da kan littafin Asarimul Battar litasaddi li sahratil asrar, da kuma Wiqayatul Insani min al-Jinni wash Shaytan, da kuma Turkul Hitan, duka littattafan mutum ɗaya ne, a Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Mutumin Morocco ne, har yau bai mutu ba, yana nan a raye. Shine mai littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, yana nan a raye. An taba gayyato shi daga can sai zo Najeriya saboda yawan aljanu da suka faru. Bai daɗe ba, bai wuce shekara 17 zuwa 18 ba, sai wani uzuri ya faru bai samu ya zo ba, amma har yau yana raye. Wannan amsar maganar taka, kamar yadda malam ya ce shi bai sani ba, amma ka je ka duba cikin littattafan zaka ga wannan bayanai sosai da yawa. Magana da aljani ko rashin magana da shi, ko yadda ya kamata ka yi magana da shi, ko ta hanyar da ta halatta ko ta hanyar da bata halatta ba, duka dai malam ya ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da aljanu, har wa'azi yake musu, yana zuwa wurin su duka da ko ina da ko ina. Amma dai wannan littattafai guda uku kadai sun ishe ka samun amsa insha Allah ta'ala. Littattafai ne wanda an karanta su shekara 30 40 baya, ko a cikin garin nan a majalisai da yawa an sassauke waɗannan littattafai din insha Allah ta'ala. Wataƙila malam afuwan dan bana bakwai ne, shi yasa bai san abu, shi yasa ya wannan tambaya. Da fatan Allah ya sa mu dace, Ubangiji Allah ya karɓa mana.
Ba mamaki.
Wannan shine.
Ba mamaki haka ne.
Sai a mana addu'a. Eh, wannan dai shine.
جزاكم الله خيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Ubangiji, ka yafe mana kurakuranmu. Allah, ka yi mana rahama. Allah, ka ji tausayin mu ya Allah. Ubangiji, bukatunmu na alheri ka biya mana ya Allah. Abubuwan da suke damu mu a wannan kasa, Allah ka mana maganin su ya Allah. Ubangiji, ka zaunar da ƙasar mu da jihar mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka sanya mu rayuwar mu albarka, sanya mu ilimin mu albarka, sanya mu gidajen mu albarka. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suka shirya waɗannan al'amura da waɗanda suke jagoranci, Ubangiji Allah ka yi musu albarka. Allah ka amsa wato dukkan addu'o'in da muka roƙa ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.